Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan tasha mai albarka Allah. Kamar yadda muka gabatar da gabatarwa, kuma na faɗa muku cewa yau insha Allah bidiyon mu na biyu za mu shiga technical analysis. To za mu ga menene shi technical analysis. Sannan a matsayinka na wanda yake son ya fara trading, ko ma wace iriyar market ce, ku sani wani abu guda ɗaya: shi technical analysis abu ne guda ɗaya wanda idan ka riga ka iya shi, kowace market za ka iya zuwa kai trading, walau forex market ne, walau cryptocurrency market ne, walau duk wata kasuwa da ka sani, financial market, za ka iya zuwa kai trading in dai ka iya technical analysis. Kawai abin da ake bukata, abu ɗaya ne yake bambantawa, shine ka san kowace market yadda take moving. Movement na kowace market ya bambanta. Naka idan baka san yadda market take movement ba, shine za ka ga abubuwan suna wahalar da kai. Wanda yake trading cryptocurrencies, yanayin movement market in cryptocurrencies ya bambanta da yanayin yadda forex market take movement. So saboda haka yana da kyau ka san market ɗin da za ka yi trading a kanta. Shi yasa masana suke cewa idan ka shigo wannan a industry din, abin da ya kamata shine na farko ka samu strategy guda ɗaya, sannan ka yi backtesting ɗinsa sosai da sosai, sannan kuma ka zo ka yi fara forward testing ɗinsa. Ka san wannan strategy guda ɗaya ya ishe ka. Sannan wasu suna cewa ka ɗau pair guda ɗaya wanda za ka gane movement ɗin wannan pair, komai da komai. Wannan zai taimaka maka ka zama profitable trader. Sannan sai ka rike risk management, sannan ya zama to market ɗin da za ka yi market ce guda ɗaya za ka yi trade. A misali, in forex market za ka yi trading, forex market kawai za ka yi trading. In cryptocurrency market za ka yi, cryptocurrency market za ka yi. Kada ka zama to mai haɗama, ka shiga wannan kasuwa, ka shiga wannan kasuwa, ka shiga wannan kasuwa, ka shiga wannan kasuwa. Hakan zai sa duk kasuwannin ya zama to baka fuskance su yadda ya kamata ba. Ba ina nufin dan kana trading da cryptocurrency market ba za ka iya trading forex market ba, a'a. Ana so ka mai da hankalinka, duk abin da za ka samu za ka iya samun shi a ɓangaren cryptocurrency, sannan duk abin da ka samu za ka iya samun shi forex market. Kawai ka mai da hankalinka, sannan ka san wane ne kai, sannan kuma ka san me kake iya tolerating na risk management ne da kuma sauransu, da yanayin psychology ka yake, yanayin mindset ɗinka, yanayin haƙurinka. In ka riga ka fuskanci kanka a wannan kasuwan, tabbas insha Allah za ka ci nasara. So abin da ke damun mutane da yawa kenan, ba sa tsayawa su fuskanci kansu. Wasu da yawa kuma suna bin signals. Ba ina cewa bin signal a misali bai dace ba, a'a. Abin da nake faɗa a nan shine, in kuka fuskance ni, in dai kana bin signal, ba za ka taɓa zama kowa ba, ba za ka taɓa zama boss ɗin kanka ba. Kuma sannan shi mai bin signal fa, ku sani, yana amfani da risk management na wannan wanda yake bashi signal ɗin, yana amfani da psychology na shi, yana amfani da risk tolerance na shi, yana amfani da mindset ɗinsa, yana amfani da duk komai na wancan ne. Alhalin kowa unique ne, kowa abin shi guda ɗaya ɗaya ne, kowa yana da abin da Allah ya keɓance shi da shi. Amma ka zo kana ta amfani da komai na wani, kuma alhalin capital ɗinku ya bambanta. Shi maybe idan zai iya a stop loss ɗinsa zai iya tolerating 10 pips, maybe kai capital ɗinka da kuma risk tolerance ɗinka da kuma psychology ɗinka ba zai iya barin ka kai wannan ba, sai dai kamar 5 pips haka ko 2 pips haka ko 3 pips, amma sai ka je kana amfani da shi. Shi yasa zaka ga mutane suna ta blowing account, saboda suna bin signal ne. Baka san risk tolerance ɗinsa ba, amma ka bi shi, ya sa lot size iri kaza, kai ma maybe ka ɗirka, duk baka san. To duk wanda da yake bin signal, gaskiya bai taba zama komai ba. Don haka ka tsaya kawai ka nemi ilimin ne fa alkhairi a gare ka. Da yawa mutane sun bata years a wannan industry, kun ba wani result mai kyau. Wasu kuma sun zo wata 6, wata 5, mutum ya fuskanci me yake, shekara ɗaya mutum ya fuskanci me yake yi. Na haka ku tsaya ku koyi technical analysis da kanku, sannan ku san su wane ne ku. So you have to know your edge. In baka san edge ɗinka ba, to a wannan kasuwar za ka yi ta wannan ne, ka rasa me yake damun ka. Za mu shiga technical analysis. Me ya kamata mu sani a technical analysis? Shi technical analysis ne muna amfani da previous data, abin da ya riga Ya gabata, sai mu predicting na future market movement, yadda movement market zai yi wakana a nan gaba. Shine sai muke samun trading opportunity. A misali, ta yaya ake samun market tana tashi tana sauka? Sannan ya market ɗin take gabaki ɗaya? Market tana da three phases. Farko, market ko ya zamanto tana tashi ne, ko tana sauka ne, ko kuma ita ba ta tashi, ita ba ta sauka. So akwai wasu terms wanda ya kamata a ce ku samu jotter, kamar ɗan ƙaramin littafi haka, ko kuma littafi in general, kamar za ka yi karatu. Domin ya kamata a ce ku samu wani littafi ku dinga rubutawa, wanda duk akwai wasu terms wanda in dai kai trader ne, ya kamata dole sai ka san su, dole sai ka san su. Idan market tana tafiya sama, muna kiran wannan market ɗin a shi tafiyan farashi da kaga market, da kaga farashi yana tafiya, muna kiran tafiyan wannan tafiyan, muna kiran shi da suna trend. Trend, trend. Kamar za ka ji ana cewa me yake trending ko a social media, me yake trending. So a misali, me yake tafiya yanzu, me yake wakana, me yake faruwa, shine wannan trending ɗin. So tafiyar farashi, iya shi kanshi tsuran tafiyar farashi, muna kiran shi da suna trend. So ya danganta da inda farashin yake tafiya. Market tana tashi ne, idan tana tashi ne ya zama up trend, ya zama up trend. Idan kuma yana sauka fa, ya zama down trend, idan yana sauka kenan. Idan kuma shi ba tashi yake ba, shi ba sauka yake yi ba, yaya sunan wannan? So wannan ne yana da sunaye da yawa. Na farko, sun kai kusan guda uku ko huɗu. Muna kiran shi da suna sideways. Shi ba tashi yake ba, kuma shi ba sauka yake ba. Ana kiran shi da suna kuma flat. Flat. Ta abin da aka ce ma flat, kaga shi ba tashi yake ba, kuma shi ba sauka yake ba, kamar kawai yana tafiya horizontally. Sannan ana kiran shi da suna consolidation. Kaga market tana ta consolidating a guri ɗaya, ita ba sama ba, ita ba ƙasa ba. Consolidation. Sannan kuma ana kiranta da suna ranging market. Ranging market. Ranging market. Duk wannan sunayenta ne. Sannan wani lokacin ma akwai wani yanayi da take bada, muna kiran shi da suna choppy market. Choppy market. Choppy market. So duk wannan sunaye ne na wanda suke magana akan market ɗin ba sama take ba, sannan ba ƙasa take ba. Sannan akwai wasu terms bayan wannan. Amma idan market tana tashi sama, muna kiran wannan da suna, mun samo shi daga bull. Bull, ai an san bull ko? Bijimin sa. To idan market tana tashi, wani lokacin ana kiranta da suna bullish. Muna kiran shi da suna bullish. Bullish. Idan kuma tana sauka, muna kiran shi da suna bearish. Ai an san bear ko? Bearish. Duk dabbobi ne. Ka san Bature yana amfani da kalmomin da muke, abubuwan da muke amfani da su na yau da gobe, sai ya saka mana su a cikin karatu domin mu fi saurin fahimta. To duk wannan bull da bear duk sunan dabbobi ne. Ka je ka duba, za ka ga irin dabbobin. Kuma suna da wani siffa wanda yake, shi bull yana da wani siffa wanda yake alaman kaman yana da ƙarfi, kaman bijimin sa zai wannan. Shi ma bear kuma shi ma a haka yake. So saboda haka, bullish, bearish. In market tana sauka ƙasa, muna kiranta da suna bearish. In kuma tashi take, muna kiransa suna a bullish. Ina fatan an gane. So wannan shine market movement. Wannan shine market movement.
Wannan shine irin tafiyan da market take yi, sama ne ko kuma ƙasa ne. So saboda haka ina fatan wannan abubuwan kun rubuta su domin kar ku manta su, in dai da gaske fa karatun za ka yi kenan. In dai da gaske karatun za ka yi kenan. Sannan me dalilin da yasa market take tashi? Sannan me yasa dalilin da yasa market take sauka? Za ku ga wani lokacin market tana tashi sama, me dalili? Sannan me dalilin kuma da take sauka? Ku sani ko a kasuwanninmu dole sai ya zamanto akwai mai siye, akwai mai siyarwa. Masu siye su muke kira da suna buyers. Ko masu siyarwa fa? Wannan su ne masu siye. Masu siyarwa fa muna kiran su da suna sellers. Sellers su kuma suna siyarwa. So market ba zai taɓa moving ba in dai aka ce ba ɗaya daga cikin waɗannan. Dole sai ya zamanto akwai masu siye, sannan kuma akwai masu siyarwa. Shine market zai dinga moving. Kuma the more aka ce akwai mutane da yawa sun shigo za su sai kaya, the more za ka ga me masu siya sun rinjaye masu siyarwa. Tabbas a financial market idan masu siye suka rinjaye masu siyarwa, farashi zai tashi sama. Idan kuma masu siyarwa suka rinjaye masu siya, farashi zai sauka. Wannan shine concept na supply and demand da duk wanda suka karanci ɓangaren economics ɗin nan haka sun san supply and demand. Daga lokacin da aka samu demand a kasuwa, the price will go up. Daga lokacin da aka samu kuma supply a kasuwa, price must go down. Shine wannan shine dalilin da yasa market take tashi. Idan ya zamanto me akwai demand a kasuwan sosai, ana buƙatar abun, market za ta tashi. Sannan kuma idan ya zamanto an yi supplying kayan, an kawo su da yawa, ko ina akwai su available, definitely wannan price zai sauka. Wannan shine inda concept na supply and demand ya zo. Shine dalilin da yasa sai ka ga market tana tashi sannan tana sauka. So me ta yaya ake gane a farashi yana tashi ko kuma farashi yana sauka? Ta yaya za a gane wannan? So a nan ne muka zo ɓangaren candlestick. Idan ka buɗe chart ɗinka, me za ka fara gani? Dole candlestick za ka gani. A matsayinka na wanda bai taɓa buɗe chart ba, bai taɓa ganin yanda a market take tafiya ba, kana buɗewa za ka ga wasu abubuwa ko su waɗannan su muke kira da suna candlestick. Candlestick, muna amfani da candlestick ne domin shi candlestick duk guda ɗaya da ka gani akwai abin da yake faɗa mana, akwai abin da yake faɗa mana zai faru a wannan kasuwa, duk guda ɗaya da ka gani. So saboda haka abin da muke gani akan chart ɗinmu, da me da menene muke ganin su? Akwai time frame, akwai time frame, sannan akwai shi kanshi chart ɗin wannan ka shiga za a gani. Sai me? Sai kuma candlesticks da za ku gani. Sai me? Sai indicators. Sai indicators. Waɗannan duk za mu bayani akan shi. Menene time frame? Tun daga zan ce time frame, ana ma magana ne akan lokaci. So lokaci muna da su da yawa. Muna da monthly na wata-wata, muna da weekly na wata, na sati-sati, muna da kuma me? Muna da daily. Sannan muna da me? Muna da 4 hour, muna da me? 1 hour, muna da 30 minute, muna da 15 minute, muna da 5 minute, muna da 1 minute. Waɗannan ba su kaɗai ne waɗanda muke da su ba, time frames da muke da su ba, a'a, su muka fi amfani da su, su aka fi amfani da su. Na yi skipping wasu da yawa, amma waɗannan su ne commonly aka fi amfani da su a kasuwa. Waɗannan su ne time frame. So ta yaya za a magana wani time frame ne akan wannan chart ɗin da muka buɗe shi? Ta Yaya za mu gane? Mu muke selecting da kanmu. Idan za mu yi analysis, mu muke selecting wani time frame muke so mu fara duba. Akwai time frame ɗin da muke amfani da su gurin yin analysis, sannan kuma akwai time frame ɗin da muke amfani da su gurin executing na trade, gurin samun entry, inda nan market za ta ɗauka mu, a nan za mu yi entry, a nan za mu shiga kasuwan. Ba a kowane time frame ake entry ba. Sannan su traders da kake gani sun bambanta, sun bambanta. Akwai wanda suke swing trade, swing, akwai wanda suke kuma, akwai day traders, day traders, akwai kuma scalpers. Akwai scalpers. Swing traders, mutum zai iya shiga trade yau a misali, sai ya kwana 3, kwana 4, a sati wani bai fiye trade sau ɗaya ba. Kai, wani ma yana iya a trade a sati, duk sati ma ko guda ɗaya bai ba. Wannan su ne swing traders, wanda time frame ɗin da suke amfani da shi na entry ya bambanta. Yawanci suna amfani da 4 hour time frame ne, ko 6 hours, ko 8 hours. Wani lokacin ma suna amfani da shi wurin entry, shi sa sai su kwana kaza ma ba a je musu TP ɗin su ba. Amma ka sani, babban time frame ya fi accuracy, ya fi accuracy. Mu kuma day traders da muke shiga trade yau, maybe a within wannan ranar mu fita daga ciki, ko kuma ya ɗan kai mu washe gari haka mun fita daga cikin wannan trade ɗin. Wannan shine day traders na ɗan masu ɗan neman abinci yau da gobe. Waɗannan su ne day traders. Sai kuma scalpers. Scalpers su kuma suna shiga a cikin ƙanƙanin lokaci. Yawanci entry ɗinsu yana kasancewa ma ba 1 minute, wasu ma seconds. Haka a rana kaga za su iya samun damar yin trade da yawa kenan. Day traders kuma za ka iya samun damar ka trade sau biyu zuwa sau uku. Scalpers kuma su na faɗa muku sati sati ne ma, lokacin a sati suna iya shiga, ya danganta da wani irin swing trade ɗin ma kake yi. Da wani za a ga a sati zai iya samun sau biyu in yana da pairs da yawa, wani kuma zai iya samun sau uku ma maybe in yana da pairs da yawa, wani kuma bai fiye samun sau ɗaya ba, musamman wanda suke da abubuwa na rayuwa da yawa, yana da busy kaza kaza kaza, kuma yana son trade, yana da ilimi akan shi, yana yin trade, so zai iya zama swing trader. So ya danganta da wani irin trader kake so ka zama. Kana da abubuwa ne, busy da yawa ne, to nan za ka zaɓa wanne kake ganin. Idan kai normal student ne a misali, ko kuma normal wannan ne, saurayi ne wanda baka da wani abubuwa da kake, baka da busy, za ka iya zama day trader. Za ka iya zama day trader kamar yadda duk muke day traders. A rana ɗaya muna samun trade ɗaya, biyu, uku, wani lokacin ya fi haka ma maybe. Wani lokacin ɗaya ma za ka samu, wani lokacin ma sai ka zo ka rasa a kasuwan gaba ɗaya. So amma time yana tafiya za ka gane wannan bambanci. So muna kan time frame ko? Shi ya ake muke gane time frame? Shi time frame da ka gani, idan muka saka time frame na one month, na one month, to duk candlestick guda ɗaya yana representing one month. In ka ga candlestick guda 1000, so ana maka nufin duk wannan candle ɗin da ka gani guda ɗaya, so yana representing one month ne. In ka ga weekly ma, in ka shiga weekly time frame, kowane candlestick yana representing one week, one day haka, 4 hour, 1 hour, 30 minutes, 15 minutes, 5 minutes, 1 minute. Kowanne in dai ka saka kai selecting, to za ka ga candlestick suna yawa. Da more kana zuwa down, kana zuwa ƙasa, da more candlestick suna ƙara yawa. Yawwa, wannan daga baya za ku gaggane yadda ake amfani da su har ka fuskanta. Idan kanka yanzu a duhu yake, muna yi za ka gane bambancin su gabaki ɗaya insha Allah. So wannan shine time frame. Shi kuma chart, kawai chart kamar wannan allon, in ka buɗe Trading View, muna amfani da Trading View. Trading View. Bature ya mana providing wannan Trading View ne domin ta ba mu tools, wasu abubuwa da za mu yi.